Fata na Ubangiji ta'ala ya ji kanmu gaba ɗaya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu, ya fitar da hassada da ganin kyashin juna da girman kai da raina juna daga cikin zukatanmu mu duka. Ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku, mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kuɓuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu mu zanto babbar manufar mu shine yaya addini zai ci gaba. Babbar manufar mu yaya za a yi Borno ɗin nan ta maimaita tarihin ta na shekaru aru aru da ta riƙe na ta kafa daular musulunci sama da shekara 60, ta zanto haske, ta zanto garin Qur'ani da ake zuwa daga ko ina a duniya don a karanci Qur'ani. Yaya za a yi ta hada ta zama garin Qur'ani, garin sunnar Manzon Allah? Wannan shine babban fatan mu. Wannan ko babu yadda za a yi mu iya cin nasara a kai sai mun yaki hasada wa juna, sai mun yaki kabilanci, sai mun yaki dukkan wani abin da zai kawo wargajewar al'umma. Mun ɗauka cewa addinin a gaban mu shi kaɗai muka sa. Idan muka yi haka, Allah zai sanya albarka cikin da'awar mu. Wallahi tallahi idan ba mu yi wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ya ture mu gefe guda, sai ya kawo waɗansu kuma sai su a gaban idan ku. Ai da ba mu ba ne ba, waɗansu ne suke yi. An ɗauka cewa ma ba za a iya saba musu ba. An ɗauka cewa ba wanda ya isa ya magana sai wanda suka sa albarka ko ya cire hula suka dafa kansa, ko ba haka ba? Sai wannan ya zo ya wuce da ba su yi da'awa ba, sai Allah ya kawo matasa zarata. To haka idan na yanzu suke ganin sun kai wani matsayi, muke ganin mun kai wani matsayi, sai muka kauce wa tsarin da muka taho a kai na hakikanin sunna, muka shiga san rai da biyan bukatun zuciya, to fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba kowane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu yi wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Yana daga cikin abin da za mu rufe tafsirin mu da shi, akwai wata 'yar uwa baiwar Allah wadda a bara ko bara waccan ta same ni a nan gurin a Maiduguri. Mijinta ya gudu ya barta, an rasa ko ina yake, ya ce shi dan Borno ne. Ta zo nan an yi ta neman sa a Maiduguri ba a gan shi ba, ba a ji labarin family ɗinsu ba. Kuma ita musulunta ta yi asalinta, duk danginta gaba ɗaya suna jihar Filato kuma duk Kirista ne, amma ta riƙe musulunci da ƙarfi. A wannan lokaci tana da yarinya guda ɗaya a hannunta, sannan kuma da ciki na wani ɗan wanda wancan mijin ya gudu ya bar shi. To a lokacin na mayar da ita Jos cewa tunda ta fi kusa da can, na yi waya ga 'yan uwa da ke Jos cewa da Allah a bincika idan an san abin da ta faɗa gaskiya ne, da Allah a riƙe ta har zuwa lokacin da za a samu mijinta ko kuma ta haihu. Cikin ikon Allah suka riƙe ta har ta haihu, har ma yaron ya wayo, kuma ba tare da an dace da inda mijin yake ba. Sannan kuma sai ta sake zuwa nan, da ta zo nan gurin ma muka yi magana a nan gurin a tafsiri da muke na mata, wata baiwar Allah ta riƙe ta zuwa wani lokaci, kuma dai sauran mata suka tallafa mata. To a yanzu muna farin cikin cewa ta samu mijin aure, kuma ta zaɓi cewa ni in zama alwalinta. Don haka mu ɗaura aure da ita da mijin a yau lokacin da za a rufe tafsirin nan. Da haka fatan mu cewa Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Da haka ni yanzu ne alwalinta, shi kuma Malam Ahmad shine alwalin angon, Malam Ahmad Abdulkadir. Gashi na malam ba shi waje mana ya matso kusa. Ha, ya tsaya daga nan wurin. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah. Ni Ja'far Mahmud Adam, wanda nake wakilcin auren Aisha, na aurar da ita ga Malam Usman, Malam Abdulrahman, Malam Abdulrahman, na aurar da ita ga Malam Abdulrahman bisa ga sadaki ₦10,000. Ya yi maka?
Ni Ahmad Abdulkadir da nake wakilcin Malam Abdulrahman na karɓa masa.
A bisa ga wannan sadaki?
Kwarai.
To alhamdulillah, jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida?
Allahumma izzil islam wal muslimin wa zil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin wa hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji, ka tashe su kan imani. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji, duk mai neman bukatan alkhairi a cikin mu, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu adam min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak, an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, ka sanya albarka cikin iliminmu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a kasuwancinmu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a ayyukanmu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a sana'o'inmu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a garurukanmu da ƙasarmu. Ka ba mu zaman lafiya, ka fitar da, ka kare mu daga fitintunan zamani, mu da ƴaƴanmu, ka kare mu daga fitintunan zamani. Dukkan wanda yake taimakawa musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da sana'arsa, ko da ƙwarewarsa, ko da aikin jaridansa, ko da mukaminsa, ya Ubangiji ka taimake shi. Ya Ubangiji, ka sa albarka a rayuwarsa. Ya Ubangiji, ka sa albarka cikin zurriyarsa. Ya Ubangiji, ka sa a samu cikin 'ya'yansa wanda zai aiki sama da nashi. Ya Ubangiji, ka sa a cikin 'ya'yansa a samu wanda zai aiki sama da nashi. Duk wanda suke taimaka addinin musulunci, Allah taimaka musu. Waɗanda suke faɗa da musulunci, in masu fahimta ne, Allah ganar da su. In ba masu fahimta ba ne, Allah kare musulmai daga sharrin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.